Na tashi na je Abukur na yi gaisuwa na bajeta. Injiniya Sirajo Yazid Kasaro maza na karanta. Shi ba ruwansa da inci, aiki yake da nagarta. A fage na aiki babu kamar sa bare a ce.
Easy.
You think say you dey wise? Nigeria is not my country. Photo. This man.
Ni ka watsa da motar nan.
To.
Ka watsa da motar nan.
To, naji.
Nake gaya maka.
Naji, zan tsaya. To ka tsaya mana.
Kai, wallahi, wallahi wallahi
ba Ka tsaya mana. Ai fitowa zan yi.
Ni za a yana ma wayo?
To menene wai?
Ah.
Yeah! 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 Yeah!
Malam, kawai muna cikin tafiya ya ka ciko mene ma?
Kai ba ka ga yadda ka kawo da ba.
Mene ma?
To wallahi ban yadda. Wallahi sai ka mai da ni Katsina.
To ka tsaya mana maka bayani.
Yau daga muka yau me wani bayani za ka yi min? Ni Katsina muka yi da kai kuma wallahi Katsina za ka kai.
Subhanallah.
Malam,
Lafiya. To saka shi, saka shi.
Na saka, amma wallahi ka koyi da shi dan yankan kai.
Mene maka?
Wallahi dan yankan kai.
To kamar
Ya aka? Ku dakata, ku dakata. Kai malam, ya haɗa ku?
Wannan bawan Allah daga ƙauyen mu ya ɗauko ni zuwa garin Katsina. Tun da ya sanyo ni gaban motar shi, me ya fesa man oho na kama bacci. Lokacin da zan farka, kawai sai dai na ga ya kawo ni garin Abuja. Ni dama tun da na shigo motar nan, na ji ba gwazab gwazab, ba ramu. Na san cewa ba garin Katsina muka ɗin kawo ba.
Yo kai malam, wa ya gaya maka nan garin Abuja ne? Ai nan cikin birnin Katsina kake.
Kai, bawan Allah, bari kallo na da ruwan gidada wannan. A Katsina kaf ba inda za a layance man. Duka duka bai hi shekara 2 rabona da ita ba.
This man!
To ai cikin wannan shekara 2, bawan Allah, da ka ce ba ka zo ba, mai girma Right Honorable Aminu Bello Masari, gwamnan jihar Katsina, ya zaɓo jajirtacce, amintacce, wato Injiniya Sirajo Yazid Abukur, ya ba shi jagorancin hukumar Kasaroma. To wannan hukuma da kake ji ta Kasaroma ita ce ta bi duk kokuwa cikin birnin nan ta malala tituna da wannan hitilu na kan titi da kake gani har Katsina ta ɓace ma ta koma ma kamar Abuja.
You think say you dey wise?
Ai malam, aikin wannan hukumar ba ma iya cikin ƙoƙuwar jihar Katsina kaɗai ya tsaya ba, sai da ya kewaya saƙo da lungu na ƙananan hukumomi 34 da gare mu a jihar nan, har da ma ƙauyen naku suka malala irin waɗannan ayyukan na tituna da fitilun kan titin da kake kallo.
Lalle na yarda nan Katsina ce. Ga ma rawun ɗin nan na gidan gwamnati. Wai wane ne ma ka ce ma ya yi mana aiki?
Ai babu wanda ya yi wannan aikin sai Injiniya Sirajo Yazid Abu.
Amma wannan mutumi, abin da za mu ce da shi sai dai mu ce Allah Ubangiji Allah ya mai albarka. Allah kuma ya ɗora shi akan maƙiyan shi. To ai malam, ba abin da za mu yi mai in ba addu'a ba.
A'a, ba na ba ma addu'a. Wannan bawan Allah, Injiniya Yazidu, ya ba da saƙo cewa duk wani masoyin shi wanda yake son shi, to ranar zaɓe in ta zo ya zaɓi Dr.
Eh malam.
Dikko Umar Radda. Domin shi ne zai ba shi dama ya ci gaba da shimfiɗa ayyukan alheri a jihar nan tamu ta Katsina.
To yanzu ba Allah ka yarda ni ba ɗan datsa kai bane?
A'a, to ai kai yanzu ka ma zama abokina. Wannan abu ai ya wuce ma. Salamu alaikum.
To shi kenan, to Allah ya kiyaye.
Allah
Direba, sauka lafiya. Allah ya kiyaye.
To madalla. Shiga mu tai. Ai kai irin wannan in ba da tambaya ba mutum ai yanzu.
Injiniya Sirajo Yazid Kasaro maza na karanta. Shi ba ruwansa da inci, aiki yake da nagarta. A fage na aiki babu kamar sa bare a ce a kwatanta.